Mimma isa ruwan sama ya tara, ruwan sama ne ya sauka wannan kwarin. An gane, an gama cin wannan haisu ɗin, dambun nan, sai aka tafi kuma sai a je a yi kandami a sha abin da aka yi kiyan. Kaga soɓaro ma, ruwan lemo ma ba a samu ba saboda babu wadata. Da kan hanya ne da Allah na ganewa, sai a je a kandama malam, sai a sha. Fakanat, in ji Anas ya ce, fakanat walimata Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine walimar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To kaji inda muka gano kenan, malam ya fitar mana da fiqh kenan. Lallai in ma baka da halin zaka yi walima, gayyaci abokan ka, ce to jama'a, ban da halin walima, kowa ya abin da Allah ya hore dan yi walima, ya halatta. Ku kuma ku dabbaka sunnar Annabi, ko tabbatar kun dabbaka annabi, kowa ya kawo abin da Allah ya hore mara, mai 100, mai 500, sai a haɗa ya je a siyo kifi, a siyo tali. Allah ana ganewa, a siyo orodo ma yayi, ba sai an siyo ma mai, an gane da kyau ko? Eh, a siyo dabino, a zo a markaɗe shi, a jiƙa shi, kaɗe shi, sai a yi mana lemo. Ya buku ringa shan lemo ma, ainihin mai gaɗin da zai da ainihin sukari ya cutar da kai. Likitoci sun ce ku kiyaye shan lemon nan akai akai, irin mai gas yana cutarwa sosai kuwa. Kullum sai ka sha, kullum safa da rana ya ka sha, za cutu. Amma za ka samu dabinan nan malam, aka markaɗe ma shi, in ya jiƙa aka markaɗe ma, ko sukari ba sawa, sai ka sha, a gane vitamin B ne, sai ya ƙara ma lafiya malam. Na fatan gane, jikinka yana buƙatar vitamin A da vitamin C da vitamin B da vitamin D, duk yana buƙatar jikinka. Kaga yin ka ringa sha, ba ka rinka ɗirkawa kanka sukarin da zaka je ka kamu da cuta ba, hususan kai 40 ko ka haura 40 ka sukari, ka daina shan irin wannan lemon malam. An gane, zai ka to kaga aka haɗa kai wannan shikin, an gane, lafiya ciki lafiya malam, an haɗa walima. Allah kuna ganewa, Allah ya dadda mu. Ladabi na 28, tahrimu takhsis al-aghniyai bi da'wa. Haramun ne a keɓanci masu kuɗi gayya, ce masu kuɗi kada za a gayyata wannan walimar, haramun ne. Tahrimu, haramcin keɓantar masu kuɗi da gayyata, wannan ba kana ba ne wai saboda kai kana da kuɗi, an gane, kare na talakawa. A'a, duk a gayyaci kowa, kowa ƴan uwanka ne musulmai. Ba a ce a'a masu talakawa kaɗai za a gayyata ba, ba masu kuɗi. Ba a ce masu kuɗi kaɗai za ka gayyata ba, kai haramun ne ma. An gane, duk ka gayyato su, da masu kuɗin da talakawan, duk a gayyato, inda hali ma duk gayyato talakawan. Malam menene? To amma mai kuɗin ma zai jawo shi ko? Tunda ɗan uwanka ne, abokinka ne, menene ga gayyato shi malam, kuma duk su zo malam. An gane da kyau ko? A gayyato su, a gayyato talakawa, a hada zuwa yi walima. Amma a ce sai masu kuɗi kare za a gayyata, haramun ne. Wala ya juzu, malam ce bai halatta ba, an ya hussa bid'awati al-aghniya, ya keɓanci masu kuɗi. Shine an ya hussa, shi ango ake nufi, ya keɓanci al'aganiya masu kuɗi bid'awatin da gayya, ya ce su kaɗai zai gayya, dunal fuqara'i, banda talakawa. Haramun ne. Duk babu laifin ka gayyata talakawa da masu kuɗin. In ma ka ce kai ni talakawa zan gayyata, ni sai in ce shi ya fi ma, saboda su ne waɗanda za su zo inda hali a matsayinka na kai mawadaci, za su zo su ci nama, tunda ba an ce nama ake so a ci ba, da su kaji malam da shauransu. To yanzu wani shekara daga shekara sai shekara zai ci nama da zai ɗan ci mai ɗan yawa, domin sai yanka ɗaya watakila yanka biyu kadai. An gane, domin daga sallah babba sai sallah babba za a ɗan ajiye man nama a faranti ya ɗan ce ƙoshi. Amma ya idan aka zo waliman nan malam, aka ce an babban ƙaryar raguna ga sunan, ko ci da kanka, ya da kanka, Allah ya ka gani malam, sai an shekara yana zabga ma addu'a, Allah kawai ya yi masu albarka, saboda wani malam a walimarsa ya ka gani mun ci nama mala. An gane, kaji gashi nan, in an ga dama ma a kawo baƙaƙen ledoji irin su biyu waɗannan ajiye, a ce duk wanda ya gama ci ya ji da ya tafi ya kai wa iyalinsa malam. Wata walima nan da Alhaji Habibu ya haɗa mana, Allah ya saka mana da alkhairi, da azumi ba na mantawa, ya kira mu shan ruwa. Alhaji Habibu nan Galadanci a nan makocin mu nan, ko wata rana da azumi ya taba gayyata mu malam shan ruwa. Bayan mun gama aka kawo ledoji, aka ce kowa ya gida ya kai wa iyali. Haka aka ringa ciccika mana ledoji bayan mun ci. Kaga zaka iya ci ka ji nauyin ɗiba ka kai wa iyali, amma sai mai abin ya ce na baka dama ga ledoji, ku je da ku kai wa iyali. Wannan shaushau da mai haka aka bazo.
Da Allah ana ganewa. Haka aka fi so mala. Kaga ka ci ka kai wa iyali, babu laifi inda wadatar ai haka mala. A kawo ledoji biyu ba ma a ce ku ci ku ƙoshi, bayan kun ci a ce ɗebi, kana zuwa ka tada iyalan ka tashi ke ma a daren nan ta ci ta ƙoshi ta yi nak. Malam, shekara za su yi su nemi addu'a, shekaru za su yi, duk sanda suka tana bikinka sai an ma addu'a. Haka aka fi so. Sai yasa ka ji na ce ni in ni ne ma talakawan zan ce a gayyata zalla, amma ka ji shari'a dai bata ce ba. Amma duk ka tattara ka gayyata, ka ce sai masu kuɗi su zo su wulaƙanta ma abinci ma, su rena ma abinci da sun saba cin wannan abun. Ga talakawa da sun daɗe ba su ci nama ba, an yi tsire, an yi farfesu, an yi soye kala kala, an yi kowanne a ce zo ka ci a kau da mugun yau. Da Allah yana gane karatun da kyau. Amma in suka zo masu kuɗi rena ma abincin ka za su yi ma, sun saba ci kawai ya gana wani cakun cakun, ya ci ya ci biyu ba kuma ai na alhamdulillah, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, su tayi su tafi. Ga wanda su zauna su haƙa, su ci su ƙoshi, su gode wa Allah. Malam, ka samu lada mai yawa, ka yi ainihin min afdalil a'mali idkhalus surur alal mumini. Annabi ya ce yana daga fiyayyen aiki shigar da farin ciki zuciyar mumini, shigar da farin ciki zuciyar mumini. Wannan baka sai yana da fiyayyen aiki ba. An gane? To ga walima, ka ɗabbaka sunna annabi da ta zama wajiba ce ma a yi ko? An gane? Sunna a ciyar da mutane nama, sunna ka gayyaci kowa, sai ka haɗa ka gayyato talakawa ma sun fi yawa. Malam, ka gani kai me da kuma niyya, ka ƙara ƙulla niyyar kai yau so kake a waliman nan ma, bayan da cewa sunna ce, bari ka shigar da farin ciki bisa zakatan me bayan Allah mu'minai. Min afdal a'mali kake so kai idkhal surur alal mu'mini, ka biya ma bukatu in ji annabi, ka biya ma bashi, ka ainihin ƙosar da shi. Duk ina daga min afdalil a'mali idkhal sururi. An gane? Ya ce ƙoshi, nama kala kala gashi nan, ya ce ƙoshi, bayan ya ce ya ƙoshi a bashi leda ya ji da Allah. Malam, Allah ne zai farin ciki, sai ga aure ya albarka. Amma kawai kaga ya ci masu kuɗi kawai, to haramun ne a shara. Liqaulihi, saboda faɗin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya ce sharru da'ami, kaji ko, mafi sharrin abinci, da'amul walimati, abincin walimar da sai ka togace yud'a la aganiya'u, da aka kira masu kuɗi, shine mafi sharrin abinci, walimar da aka hada amma a kirawo masu kuɗi kawai. Waya mana wahala masakinu, aka hana miskinai, aka hana miskinai zuwa. Wannan shine mafi sharrin abinci a duniya. Kawai ka gayyaci masu kuɗi kawai, akwai su tili yanzu haka suke yi tili, ga abincin gaba da an fito da shi kuma an zuba a shara, ana bakin ciki a ba talakawa. Mala alwadaran wannan arziki mala, a fito da shi a zuba a shara, a fito da shi a zuba kannuka mala. Maimakon da kuka ci kuka rage din ma ku zuzzuba shi a leda a leda a leda a leda a leda, to a fito kuma duk talakawa, abu unguwar talakawa a rarraba musu mana, sai a zubo da shi kuma a zuba a shara, yana ɗoyi a da safe a je a zubar a bola. Wai ya billahi, wannan wani irin rashin imani ne, wani irin rashin tausayi ne mala, haramun ne. Shine mafi sharrin abinci in ji annabi, abincin walimar da aka kirawo masu kuɗi aka hana talakawa zuwa. Waman lam yajib ad-da'wa, annabi ya ce kai duk wanda bai amsa gayyata ba, gayyata da aka yi ma ta walima, gayyata da aka yi ma ta wani cin abinci ko da ba walima ba, gayyatar ɗaurin aure, gayyata wata wacce dai take ta shafi musulunci ba saban Allah ba, sai ka ƙi zuwa, faqad asa Allah wa rasula, ka saba wa Allah, ka saba annabi. Dan haka duk wanda ya gayyace ka kaje, wajibi ne. Sai dai malamai sun faɗi wani fiqhu, an gane, idan ɗaurin aure ne sai rana guda aka gayyace ka waje uku, wanda ya fara gayyata ka shi zaka je wa. Malaman fiqhu aka ce an tabbatar da wannan. Zai yi wa an gayyace ka waje uku waje huɗu a rana guda, ta yaya za ka yi duka je? Eh, ka gane? Eh, lalibu wanda ka san ya fara gayyatar ka, shi za ka fara zuwa, sai ka tafi na biyu, sai ka tafi na uku. In na uku baka samu babban matsala, ya ga maka cewa na kai haƙuri, su wane wani ne aka fara gayyata ta, shi na fara zuwa, shi ne ya haƙu, ba matsala. In ma ya jawo shi ka rabu da shi, ba matsala, shi ne ka'ida. Amma lallai ne duk inda aka gayyace ka, ko walima dan nan ami ne, ko walimar aure, ko walimar ɗaurin aure, ko walimar suna na ɗanka da kai, ko kuma walima ce kawai ka haɗa ma kawai don ka ciyar da talakawa, ai ana yi.
Haka kawai fa yanzu sai kai abinci lafiyayye, sai ka ce kai barin gayyaci abokaina, barin gayyaci talakawa a zo a ci. Yana yi sabon annabi haka kawai su gayyaci annabi cin abinci, ba walima bace, ba daurin aure ba ne, ba biki ba ne, haka kawai sai su hada abinci lafiyayye, sai su ya Rasulullah muna gayyata ka dan su samu albarka. Annabi in ya ci zai ce Allah ya muku albarka. Shikenan fa dabarar, shikenan fa wayan. Ina fatan an gane ko. Zai wani ciwon zai ce ku tashi muku sallah a gurin, ya yi musu sallah, gidansu zai albarka inda ya yi sallah. Su ma ya su rinka dasa goshinsu inda annabi ya dasa goshi. Kuma annabi al'adarsa duk inda ya ci abincin ku sai ya muku addu'a kamar yadda mu ma za mu ji. Idan ka je walimar akwai ma yustahabbu ga wanda ya halarci walima din, za mu karanta yi nan gaba. Allah yasa haka kawai malam ba walima ba, sai mutum ya abinci ya ce ya Rasulullah da Allah ina gayyatar ka. Wannan mun karanta ya fi a irga sabai da suke ba walima ba ce. To ko irin wannan aka gayyace ka lalle ka je, sai dan da wani uzuri babba ko wani ya riga ka. Malam ya ce wujubi ijabati da'awa, kaji ba ladabi na 29 ga nan ya kiro ma wani ladabin, wajibi ne kuma amsa gayyata. Ai ga karatun nan can ya fitar ma da karatun sharru da'amu ta'amul walima yud'a laha al-aghniya'u wa yumna'u hal masakinu. To shine sai ya kama wannan, yanzu ya ma wani babi na musamman shine an gane wajibi ne amsa gayyata. Gayyata ta walima ce, ta ɗaurin auren walima ce, ko ta ɗauko ta suna, ko gayyatar biki ne, ɗaurin auren da shauransu duk dai. Wayajibu yana wajaba ala man du'iya la ilaiha, ga dukkan wanda aka gayyace shi walima, an yahdaraha, ya halarce ta. Wajibi ne. Kun ji ko? Wajibi ne duk wanda ya gayyace ka walima malam kaje. Wa fihi hadithani, malam ya ce a wannan mas'ala akwai hadisai guda biyu ga su. Ala awwalu, hadisi na farko, annabi yana cewa fakku al'aniya, fakku al'aniya, ku ringa yanta ribatacce an kama bursunan yaƙi, in kuna da hali ku yanta shi, ku je ku biya ku yanta shi. An gane yan kidnapping sun kama wani namu, wa iyazu billah. Yanzu malam kaci ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai mun koma bayi malam, kama maki a ringa sai da mu. Wai an kasa mana wannan magani. Ya Allah kai mana magani, ya Allah kai mana magani. Wannan abu kawai in aka yi mana shikenan mu an gama da mu ma. An gane ko? Gwamnati muna kiran ki dan Allah a taimaka ai mana maganin kidnapping ɗin nan kawai ma da ake mana. In aka yi wannan yau ɗan arewa mun zama bayi, a kama mu a ce miliyan 100, miliyan 20, miliyan kaza malam. An gane? To ku ba da kuɗin ya ku bayin Allah, a tattaro a dangi a je a biya. Wajibi ne, umarni ne na annabi. Al'aniya wanda aka kame ko a fagen yaƙi shine ka'ida. To mu yanzu ba a fagen yaƙi ma kawai sai a kama ka, ka zama bawa, ko a biya ko a kashe ka. In za ka mana wannan maganin wannan abun shikenan ma sai a yi ta mana gori a kansa. Ai mun yaye muku kaza, mun yaye muku kaza, ko ba haka ba ne? Ya Allah, ya Allah, muna roƙonka ka yaye mana, ka kawo mana ɗauki. Jama'a ringa addu'a a sujjada, a qiyamul laili, a ƙarshen dare, a yanayi duk inda ka samu kanka a ringa addu'a. Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka yaye mana, Allah ka tsare maka kare mu. Fakku annabi ya umarni duk wanda aka ribace a yaƙi, bursunan yaƙi, kuna da yadda za ku yi, ku je ku karɓo ɗan uwanku, ba ku ƙyale shi a wajen kafirai ba, ba ku ƙyale shi a wajen azzalimai ba malam, su kashe shi sabotar da shi. Wajibu adda'iya shine mahallin karatun. Ku rinka amsa gayyatar mai gayyata, duk wanda ya gayyace ku walima ya gayyace ku, amini a nan wajen. Da Allah ana ganewa ɗaurin aure ne, walima ce ta ɗaurin aure, walima ce ta suna, walima ce haka kawai ya gayyace ka, inda ya gayyace ka wani al'amarin da ba haramun ba ne, ajibu, ku amsa. Adda'iya wanda ya gayyace ka wata sabga ta sa, malam ku amsa, wajibi ne, ba umarni ba ne. Wa udu ala marida, ku je ku ringa duba mara lafiya. Malamai, duba mara lafiya wajibi ne, yana daga haƙƙin musulmi. Duk waɗannan abubuwa da aka faɗa suna daga haƙƙoƙin musulmi. Kai, haƙƙin musulmi akan musulmi guda 30 ne. Ka je ka duba alhuququl islamiyya, mawsu'atu alhuququl islamiyya na Mustafa al-Adawi, 02 ne dirka dirka yayi su. Duk wani haƙƙi ya kawo su tun daga kan haƙƙin Allah tukun.
Haƙƙin annabin Allah, haƙƙin annabawa, haƙƙin iyaye, haƙƙin iyaye, haƙƙin matarka, haƙƙin mijinka, haƙƙin maƙoci, haƙƙin dattijai. Masu dattijai ma suna da haƙƙi. Ina fatan an gane da kyau ko? Eh, haƙƙin abokinka, haƙƙin maƙocinka, haƙƙin musulmi akan musulmi ya joro su na jin sun kai 30. Ga uku daga ciki. Dan wanka musulmi yana da haƙƙi, in an kama shi ku je ku karɓo shi, ku hara haɗa kuɗi ku je guri ku karɓo shi. Idan ya gayyace ka wata gayya, an gane, ka je. Idan ba shi da lafiya, ka je ka duba shi. Musulmi ba ka ce ba cewa aka wanda ka sani ba. Ka san mu yanzu ba mu duba dan uwan musulmi sai wanda muka sani, sai dan uwanka musulmi, sai abokinka wanda ka sani. Musulmi aka ce alamarida. Malami sa ba ma zuwa asibiti a wata ɗaya ma ka je asibiti, ko a shekara kana zuwa asibiti ka ce bari in je yan wana musulmai na asibitin dudduba su a sati, a sati biyu. Eh, asibitin Murtala nan, asibitin Aminu Kano, asibitin Kuroda, gashi nan asibitin tuka na musulmai malam, clinic clinic gashi nan ma kawai wuf ka fada ka zazzagaya, salamu alaikum, sannunku sannunku, ya jiki, kai musu addu'a. An gane addu'a da asalullah alazim rabbul arshil azim an yashfiyaka, kai musu addu'a. Allahumma rabban nasi azhibul bas washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifa la yughadiru saqama. A cikin su za ga wanda ya doku ya fi dokuwa, talakawa ne. Kai da ka kalle ne yanzu ka gani, ka ɗauko ɗan wani abu da Allah ya hore ma, ₦10 wasu ₦10 ta yi kaɗan ba su, wataƙila ita ake buƙata a je a siyo ruwa a baki maganin da zai sha. Billahi lazi an yi haka, ka ji na rantse maka. Mun je asibiti, likita ya ce a bashi magani ya sha, har ya je ya dawo ba bashi maganin ba. Me dalili? Ruwan da za a bashi babu, daga ƙauye muke. Ruwan da za a bashi, kai kuma kare na, kana ganin kare na ka bada ₦10 in gaje, sai ka tayi ka tafi sikau. Wata mummunar ɗabi'a da muke yi malam, sai ka je do mara lafiya sikau ka taso, kwandala ba za ka bashi ba. Kwandala ₦10, ₦10, ina tsaye ina ₦10. To kana tashi wani ma ya je ya ba da 10, wani ma ya je ya ba da 10, ba ya da 30 ba. Kana tafiya an haɗa 100, an je an siyo ruwa ₦80 ne an ajiye, sai ya kwana 2 kwana 3 yana sha. Duk sai Allah ya muku afuwa ya muku gafara. Amma sai ku tashi ƙayo, ruwan nan na ₦10 shikenan sai a bayi, shikenan ya ga ya samu sauƙi ya samu lafiya. Allah ku daina, kun ji, ku ringa dan yin alheri in kun je. Asani hadisi na biyu, iza du'iya ahadukum, annabi ya ce idan aka kirawo ɗayanku ila walimati, zuwa walima, falyatiha, kaji ya zama wajibi lallai ya je mata. Arsan, kai walimar kana ta angwanci ce, au na hawa au na hawahu, ko makamanciyarta ne, kaga ba ta angwanci ba. Haka kawai kaga ko da wani in ya samu haihuwa ko yakan gaji jama'a godiya ga Allah, ya tara jama'a ya ce walima nake, na samu da, na samu ya ko, an gane da kyau ko? A haka kawai sai ya ce kawai malama ya sa ya abinci lafiyayye mala, ina fata an gane, sai ya gaggayyace ku kawai ya ce malam ku zo ina gayyata ku. Irin tunanin nan ne dai kawai malam da nake ta faɗi, ya san ɗan uwansa ne talakawa ga su nan daga hekara hekara za a ci nama, to ya haɗa nama kala kala malam a zo a ci, za su ji daɗi, za ka cusa musu farin ciki. Wani daga nan ma zai ce wani Allah ya saka ma da alheri, wallahi rabon da ci soyayyen nama yau tun yau wata 6, yau wata 7, to ya ce yanka akalla 10. Allah ka samu dace. Wa man lam yujib da'awata, ga mahallin karatun, wanda duk bai amsa gayya ba, faqad asalla, ka ji guruguru annabi ya faɗi kalmar, an zo da kalmar asa, sabo kenan, ya saba wa Allah wa rasulahu, ya saba wa annabin Allah. Sai dai idan gayyar da ka je duk za mu wannan bayanin kaga akwai saban Allah a ciki, to sai ka kyamsawa, ko kuma ka tabbatar gayya ce ta saban Allah, kar ka je. Ladabi na 30, malam ya ce al'ijabatu, wajibi ne a amsa kiran nan na gayya, na gayyar walima da aka yi ma, walau kana sa'ima, ko azumi kake kaje, azumi na nafila ake nufi, ko na farillan ne ma kaje, in ya zo ya ce azumi nake yau, na farilla ne, wataƙila kafara ne, in kuma na nafila ne kaje, in ya ce ka ci ka ci. Wayan bagi ga karatun nan, ya kamata an yajiba, ya amsa gayyatan nan, walau kana sa'ima, ko da azumi yake kuwa. Liqaulihi, saboda faɗin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idza du'iya ahadukum, idan aka kirawo ɗayanku ila ta'amin, zuwa abinci, kaji an ce ma nan abinci ba, kaga kowane irin abinci kenan.
Kaji nan ya ce ila da'amil walima, ila da'amin na kira ce allati tufidul umuma kenan. Kowane irin abinci wani da Allah ina gaita ka gidana yau da azhar, da Allah ina gaita ka za mu je, ka zo da Allah za mu ci wani abinci. Ba wa kaga ba walima bace, ka je. Walima ce ta angwanci, ka je. Kowane irin abinci in aka gayyace ka, ka je. Falyujib, gashi nan annabi ya kafa doka, ya ce in aka gayyace ka cin wani abinci ka je ka amsa kira. Fa in kana mufidiran, in da man bakinka a buɗe yake, falyat'am, zage cikinka ka cika ƙoshi. Umarni ne na annabi. Eh, buɗe cikinka ka cika ƙoshi dan zai farin ciki ya murna. Wa in kana sa'ima, idan azumi kake shi ma ka je, falyusalli, ya'ani addu'a, sai kai ma addu'a. Dan kalma as-salatu daman lugatan addu'a. Ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Salati ga annabi addu'a yake nufi ko? Ku yi wa annabi salati. An gane, Allahumma salli ala Muhammadin, ku roƙa wa annabi ɗaukaka da yabo a wajen Allah kenan. Abinda Abu Aliya ya fassara salati kenan, kamar da Imam Bukhari ya kawo. Ma ma'ana salati ga annabi da muke cewa Allah yi salati ga annabi, Allah yi kirari, Allah yi yabo ga annabi, addu'a ce. Addu'ar kuma mala'iku, idan an ce mala'iku suna ba wala mala'ikatu, ko ba haka aka ce ba? Allah da mala'iku suna salati ko? Meye kuma salatin mala'iku ga annabin Allah? Shine su nema magafara, al-istighfaru. Salatin Allah, an gane, Allah ya kirari ga bawa. Salatin mala'iku nema masa gafara. Kaga kenan ma'anar dai as-salatu addu'a'u. Idan kana azumi, in ka je kai ma addu'a, ya ce wani azumi nake, amma Allah ya sa ma albarka a wannan walima taka, Allah ya sa ma albarka. Daman ai addu'ar mai azumi karbabbiya ce. Abinda ashe ko kana azumi ka je, daman shine asalin addu'a, shine kuma abinda khawarijawa suka ɗauka. An gane, shine in na biya muradi suna nan yanzu haka a garin nan. An gane, sallan nan da muke irin tamu ba ma yi, ba sa yi. Kawai sai dai mutum kawai ya alwala, in ya alwala ya daga hannu ya addu'a, shikenan ya gama sallah ya gaba. Kafirci ne, Allah ya tsare mu, khawarijanci ne. An gane, babu wannan karatun, eh, babu shi. Sun koma kan ma'anar sallah a lugha kenan kawai. An gane, to kuma alhali ma'anar sallah a shari'a ake yi yanzu, tunda annabi ya koya mana yadda ake sallar. Falyusalli malam, an gane da kyau ko? Sai ya salati, sai ya masa addu'a ake nufi. Ladabi na 31, al-ifdaru, sai ka ci kuma walimar ci min ajali dada'i, karya azumin saboda shi wanda ya gayyace ka din. In ya ce wane gaskiya ina son ka karya azumin nan, karya ba laifi kai ba, lada za ka samu ma mai yawa. Walahu, ya halatta gare shi, kai da aka gayyace ka, kai mai azumin da aka gayyace ka cin wani abinci na walima ko ba walima ba, an ya fatira, ka karya azumin. Idza kana mutatawwi'an fi siyamihi, idan azumin na tadawwi ne ba na farilla ba ne. Idan na azumin Ramadana ne ko na azumi na kafara, ka san kafara ma wajibi ne, to wannan ba za ka karya ba, ka gaya mar. Wala siyama, ya ce kai ballantana ma, idza alaha alaihi, idan ya kafe shi adda'i din, shine ya kafe a gare ka, ya ce wane gaskiya in baka ci abincin nan ba zan ji daɗi ba, dan Allah ka ci, shi kenan ka karya ka ci. Hai azumi nake yi, a kai da Allah ka karya, ya bi ka faranta wa wanda ya gayyace ka din, ya bi yin azumin. Annabi ne ya ce kai, Allah ne ya ce kai. Wa fihi ahadithu, an gane, a wannan ladabin akwai hadisai ga su kamar haka. Al'awwal, na farko, annabi ya ce idza du'iya ahadukum, idan aka kira ɗayanku, ila ta'amin, izuwa gayyatar cin wani abinci, falyujib, ya amsa kira. Fa in sha, in ya ga dama, fa'ima ya ci, in kana azumi ake nufi. Wa in sha'a, in ya ga dama, taraka, ya bari. Amma lalle ka je, in ga dama ka ci, in ga dama kuma ka bari. الثاني، hadisi na biyu, الصائم المتطوع, annabi ya ce azumi mai azumin taɗawuyi, wato wanda ba na wajibi ba, amiru nafsihi, shine sarkin kansa, shine sarkin kansa. Ai ma'ana akan azumin In sha'a, in ya ga dama, sama, ka ci gaba da azumin nan. Wa in sha'a, in ka ga dama, a fadara, ka karya, ba wani laifi. Yanzu ka tashi da azumi na taɗawuyi, ka kai wajen ƙarfe 10, ƙarfe 11, kawai ka ga dama ne ma abinci ka ci kawai. Kawai ka karya yi, ba wani zunubi a kanka. In ka ga dama kuma ka ci gaba da azumin ka. Ballantana kuma dan uwanka ya gayyace ka walima. Malam, watakila kwana 30, kwana 40 rabon da ka ci irin wannan lafiyayyen abinci. Malam, ka karya azumin ka, gobe ka tayi da wani, ka ci ka ƙoshi kai hani amma malam. Asalisu, hadisi na uku da aka ce ma ya halatta in kana azumin taɗawu'i aka ce ka walima ka ci. Hadisu Aisha ta, hadisin sayyida Aisha radiyallahu anha, yadda Allah ya gara tabbata a gare ta, qalat, ta ce, da hala alayya rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga wajena yauman, wata rana ya shigo ɗakina. Faƙala, sai annabi ya ce, hal indakum shay'un? Da ma haka annabi yake yi. Duk matansa babu wata da za a ce wai ranar girkinta ita za ta yi girki sai abincinta zai ci. Annabi baya yi. Kai ma an kai kuma ba laifi ba ne, don ba hususiya ce ta annabi ba. Kana da mata huɗu, kar ka ɗora a kanka sai ranar girkin wancan ita kaɗai za ka ci abincinta, za ka da ku. Ko ba ka ba ne? Ko ba in bata mai daɗi ba fa, ko in ma bata yi ba fa, tafiyar ka wancan in ta yi kawai malam. To shi kuma annabi daman kowace ma bata abincin ta yake yi, kowace ba ta abincin ta yake. Ba cewa a wane ta yi abinci ranar da abincin mutanen gidan gaba ɗaya mata tara, za ta yi muku abincin gaba ɗaya mata tara. Kowace abincin da take yi. Sai yi sa yana ɗakin wannan, sai waccan ta yi abinci mai daɗi mai garɗi, ta aiko annabi don ta samu albarka, kuma annabi ya karɓa ya ci. Ba shi ne Aisha ta barar da abincin Saudatu ba da aka aiko mata wata rana, ko abincin Ummu Salama, kamar yadda labari ya tabbata a gare mu, mun yi annabi ma azwajati, ina jin a nan wajen, ko ba mun yi ba? Mun yi a wannan makaranta malam, an gane? A rinji ne ba nan ba ne? To a gane, ta aiko da abincinta, Aisha tana abincinta, wai kafin ta gama, tana gama ta zo ta ɗau wannan abincin ta fasa ƙwaryar, ta wurgar, ta ajiye nata. An gane, ana buƙatar ka samu saiti kai ma'ana, kar ka tayi ka farfasa mata baki, kar ka tashi ka daddoke ta, samu saiti kai ma a nan wajen. Sai annabi kawai ya kilkile da dariya kawai, ya dariya kawai, ya ce Allah ne ya canza mana abinci da abinci, babu ku ce ta kishi, ya tattare wancan abincin, aka tattare shi aka ci. An gane, bayan an gama, ƙwaryar nan ta Aisha ya ce a aika wa Ummu Salama ko Saudatu, ita fahimshiyar nan ya ce a ban mata, don ƙwarya da ƙwarya ba a jaza mata asara ba, haka kawai. Shikenan ta isa ta ce a lalle fahimshiya za a bata. A ga nan wajen ba kai adalci ba kai kuma sai ka saita, tunda ke ka fasa mata an ji dai ba zagi ba cin mutunci ba duka, ka ce yadda kika fasa mata ƙwarya yana farfasa ki. Waye ce? Da Allah sai kai haƙuri, kishi ne. Da Allah duk wannan ba nau'i ba ne na nuna mana cewa lallai zai iya cin abincin kowa. Dan Allah kuna ganewa? Ya shiga ɗakin nan babu abinci, sai ya shiga nan, kina da abinci? Ta ce tana da shi, ya shiga ya zauna ya ci kayansa. Amma wai ba za ka shiga ɗakin wata ba ranar girkin wata. A'a, wai a tsakar gida ma an ka kalle ta sai a ringa haram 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 haram. Idan Allah rashin wayewa ne, idan Allah rashin fahimtar addini ne. Da Allah ku daina ya ku mata, kun ji ko? Yana da dama ya shiga ɗakinta ranar girkin ke, su zauna su yi shira su gaisa. Kullum annabi sai ya shiga ɗakunan matayensa sun yi shira sun gaisa, har ma in sun kawo abinci sun bashi ya zauna ya ci, ba laifi ba ne malam. Ƙaƙaba kanka za ka yi ka takura kanka, kuma ku takura kawo kanku. Ka gane ko? Ka saki jikin ga Allah kurin, ka tsara tsari irin na annabi, ba hususiya bace. Duk wanda ya ce ma hususiya ce, kawo hujja. Babu hujja, ya halatta mala, ba a kirkire haka kawai. Dan yanzu haka kawai ta ce ma ai wannan hususiyar annabi ce, haka kawai za ta kirkiro wallahi, ta ce ma ai hususiyar annabi ce, mu yadda ba. Ƙarya take, ba hususiyar annabi ba ce. An gane, takura ma za a yi malam kawai. Duk inda ka shiga aka kawo ma lafiya yin abinci ka zauna ka ci. In ka je can ka ce na ƙoshi kawai, daman wataƙila dambo ta yi, ko ba ka bane? Nan kuma wataƙila farfesun kaji aka yi ma, an gane, farfesun talatala aka yi ma, an gane, eh, farfesun nan shida aka yi ma, ka zauna ka ci kayan kamala. Al'adar annabi ce. Hal indakum shay'un, shin kuna da wani abu? Fa qultu, sai na ce la, babu. Shikenan ya tafi ɗakin wata wataƙila. An gane, ta ce babu.
To dan me ba a dafa ba? A baya yi. Dama an bata dama kowace ta kayanta. Ƙala ta ce sai annabi ya ce fa inni sa'imun, na ƙulla niyyar azumi har yau har gobe, ya halatta gare ka, ba hususiya ba ce. Kai ma an kawai gari in dai baka ci komai ba, da safe an zo karin safe ka tambaya aka ce yau babu, ai dumame, ai tun jiya aka cinye shi babu biredi, da man kai ka san baka so ba, ko ba haka ba ne? Kayan kari duk babu. To da ka wuni da yunwa gwanda ka zabga azumi, wanda ka kulla niyya ka zabga azumi kawai ka tayi da azumin ka. Haka annabi yake yi, mu ma ya halatta. Duk malamai sun tafi akan wannan fiqhun, mafi yawan malamai ya halatta. Wasu ne suka ce a na ga wannan karatun, wai lalle dai tunda kai daman talaka ne, al'adar ka talauci, talaka ne, to kullun ka rinka kwana da niyya, wai tun jiya da daddare ka rinka kwana da niyya, saboda ko za ta yiwu ko za ta kasance haka din. Na ga wanda suka ba da wannan fatawar, ni dai ban ɗauka ba, ko ba haka ba ne? Tafi akan waɗancan fatawar, an gane, domin a nan babu inda zahiri ya nuna annabi yana ƙulla niyya tun jiya da daddare. Wai sun ce annabi yana ƙulla niyya wai tun jiya da daddare, al'adarsa ce, shine suka ƙaƙaba wannan fiqhun. To an ka ɗauka shikenan, kai ma daga ƙulla niyya da daddare, kullum da daddare, gobe na tashi babu abinci na yi niyya. Da Allah yana gane karatun da kyau, Allah ƙara ganar da mu. Annabi sai ya ce fa inni sa'imun, shine mahallin karatun. Ta ce ga mahallin karatun, sun marrabi ba da zalikal yaumi, bayan wannan ranar wata rana sai annabi ya shige da ni, ma'ana ya shigo ɗaki na, wa qad uhudiya ilayya haythun, an aiko min da dambu. Amma na ga muku irin dambun can ba ko hada ake yi, a samu dabino, a samu cikui, an gane, a samu mai, a dake, a cakuɗa, a cakuɗa. A Quba suna siyarwa, na taɓa siyo shi a Quba, an gane, shi ake cewa haisu, inda ka san nakiya, ka san nakiya ko, haka suke yi da dabino da cikui da mai, haka ake haɗawa a yi ta dakawa, ya haɗu ya haɗu, sai a yanyanka, a yanyanka, a yanyanka, sai su rinka zubawa a cikin wata irin yar roba haka. A Quba za a ga sun jajjera suna siyarwa. Sai na taɓa siyo shi, na kawo shi har garin na kawo yayana. Kawai matsalar kafin zo da shi malam ya samu duk manya zubi a cikin kayana, sai muka na zo da shi a bushe, amma inda manya fi daɗi dabino ne da cikui markaɗaɗɗe, kai hararo kai kasan zai daɗi, ko ba ga wani hararo malam. To shi ake cewa haisu, mu kuma muna fasara da dambu yayi. Ta ce wata rana annabi ya shige da ni, sai ya ganni na da haisu, an kawo min alhairinsa, an kawo min kyautarsa. Fa khaba'atuhu lahu minhu, ni ma da na ci sai na rage wa annabi wani abu. Kaji ƙauna da soyayya, sai na rage wa annabi domin me? Wa kana yuhibbul haitha, na san annabi na son dambun nan, yana so, tana ta san yana so, da ta ci aka kawo mata kyautarsa, da ta ci sai ta rage. To kama yanzu dan Allah ka faɗa ɗakin wannan, wataƙila an kawo mata dan wani alheri, ta ce ta ɗan rage ma, eh ka ci ko kana fitowa ka faɗa ɗakin wannan sai ka ganka bulbul malam, bulbul malam da kai, amma ka takura kanka, kai sai ɗaki ɗaya za ka rinka shiga, wataƙila kuma ta gasa ka. Da Allah yana gane karatun da kyau. Ƙalat ta ce ya faɗo ɗakina, ya shige a ɗakina, daman na ajiye mau wani ainihin ragowar dambu dan na san yana son dambu, ya annabin Allah. Ƙalat ta ce sai na ce ya Rasulallah, ya annabin Allah, innahu uhudiya li lana haisun, gashi an ba mu kyauta. Ka san annabi daman hadaya yake ci, baya cin sadaka. An aiko min da hadayar wani dambu, fa khaba'atu laka minhu, na dan rage ma wani abu, na ɓoye ma shi. Ƙala sai annabi ya ce adani, an kawo mun, matso mun da shi, azumi yake ba. Amma inni, da ya ce ɗan kawo mun, kawo mun, kawo mun, ki sani tabbas kad asbahatu, na wayi gari, wa ana sa'imun, ina azumi, kawo mun, kawo mun. Fa akala minhu, sai ya ci. Ashe kana dama kai ma, shine mahallin karatun, shine mahallin karatun, kana da dama. Sun maƙala, sai annabi ya ce innama masalu saumil mutatawwi'i, kaga misalin azumin mai yin taɗawu'i, masalun rajuli, misalin mutum ne ya kharuju min malihi sadaqa, da ya fitar da sadaka daga dukiyarsa, gata ya fitar da ita amma bai bayar ba, fa in sha'a, in ya ga dama, amdaha, ya bayar, tunda daman ba zakka bace, ba ta wajibi bace.
Wa in sha'a, in ya ga dama, habasaha, ya mai da kayansa cikin ajihu yayi. Haka azumin mai taɗawu'i yake. Ka tashi da azumin taɗawu'i, in ka ga dama karya kayanka ka ci abincinka, in ka ga dama ci gaba da kayanka. To ballantana kuma ce dan uwanka ya gayyace ka walima, ya haɗa ma walima, kuma ya ce wataƙila dan kai na haɗa ta, ka tashi kana azumin taɗawu'i ka ƙici, kuma har ya haɗa ka da Allah ya ce da Allah wani ka daure dan kai na haɗa, karya azumin nan, baka da wani zunubi garau. Kaga dama gobe ka tashi, in kaga dama ba lalle ba ne. La yajibu qada'u yawmin nafali. Ga karatun nan, ladabi na 32. Ba wajibi ne a rama wannan azumin ba, ba a rama shi, ba wajibi ba ne. In kaga dama za ka rama, ba matsala. Ka tashi da azumi, gashi annabi ya tashi da shi ya karya. Aisha ta ce ya Rasulullahi, ta ce yana azumin ya shige ɗaki na ce ya Rasulullahi, ga wanda mu na tanadan ma, kawo kawo kawo, na tashi da azumi amma ina, kawo kawo, ya ci kayansa. Shine hujja na cewa kai ma kana tashi da azumi, in ga dama ka samu abinci ka ci kayanka, in ga dama ka zarce da kayanka. Ballantana kuma an gayyace ka, shine hujjar mu. An gane, ballantana an gayyace ka walima, mai walimar yayi ma ya sa ma naci wani ya zan haɗa walima dan kai kuma ka ci ci malam. Wala yajibu qada'u yawmin nafali, baya zama wajibi ranko rama wannan wunin na nafila da kai, ba wajibi ne rama shi ba, ba sai ka rama ba, ka da matsala. Wala yajibu alaihi qada'u zalika al-yawmi, baya wajaba a gare shi ya rama wannan rana, ba wajibi ba ne. Wa fihi hadithani, akwai hadisai guda biyu akan wannan. Al-awwal, hadisi na farko, an Abi Sa'id al-Khudri, an karbo daga Abi Sa'id al-Khudri, shine na ƙarshe daga cikin masu rawaito hadisan annabi mafi yawa, wanda suka rawaito hadisan annabi al-mukthiruna ake ce musu, wanda suka fi kowa yawan rawaito hadisan annabi a cikin sabon annabi guda bakwai ne, shine na ƙarshen su Abu Sa'id al-Khudri. Waye wane ne na farkon su? Abu Huraira, shine ra'isu ma, shine ra'isul mukusirina, ya fi dukkan masu yawaito daga cikin guda bakwai nan, shine shugaban su, dan shi wajen 5,000 ya rawaito. An gane, da 374. Sai yasa aka ce mar ra'isu, shine shugaba. Wa yake bin sa? Eh, ina ba ɗaliban hadisi ba ne kai. Ɗaliban hadisi a haddace ake jero su mala. Wane ne? Abdullahi ibn wa? Da ka tsaya akan Ibn Umar yayin yadda da kai, amma ya ce Ibn Asi, Ibn Amr kenan. Abdullahi bin Amrin bin Asi baya cikin su, baya cikin su ko kaɗan. Wanda yake bin sa Abdullahi Ibn Umar ɗin da ka ce. Wa yake bin Abdullahi Ibn Umar? Anas ibn Malikin. Anas dan Maliku shine na uku. Wa yake bin su? Zaujatul Hadil Abar, matar Annabi Aisha, ita ce ta huɗu mala. Kaji mala, ita ce take daraja ta huɗu. Wa yake bin su? Ibn Abbasin. Ibn Abbasin. Wa yake bin Ibn Abbasin? Abdullahi ibn Jabirin, Jabir ibn Abdullah, Jabir dan Abdullah. Wane ne na ƙarshe? Abu Sa'id al-Khudri. Kaji, to haka ake haddace su a jere. Wannan wato na Abu Huraira ya fi kowa yawa, daga shi wanda yake bin sa yawa Ibn Abbasin, Ibn Umar kai, wanda yake bin sa yawa Anas, wanda yake bin sa yawa Sayyida Aisha, wanda yake bin ta yawa Ibn Abbas, wanda yake bin Ibn Abbas a yawa Jabir dan Abdullah, wanda yake bin Jabir dan Abdullah Abu Sa'id al-Khudri. Sune mutum guda bakwai ɗin nan, dukkan su malan samari ne. Kai yanzu da Allah ka haddace hadisi ko 100 ma? Shine abin da nake son ji hankalin mu. Da Allah akwai hadisi 100 da za mu je yanzu zaka zazzago shi, kana ta zazzagowa malam, ya kamata ka ribaci rayuwarka. Saurayi ne kai malam, a ringa haddar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kai ma an gane da kyau ko saurayi ne fa kai, hadisi nawa ka haddace? 100 nawa ka haddace? 1000 nawa ka haddace? An yi wani zamani, an gane, da mata in ka je neman aure su ce hadisi nawa ka haddace. Suna yi yau? Da watakila da kun koma kuna haddar hadisan Annabi. Kawai in ka zo, mota nawa kake da ita ko? An gane, da Allah jarinka nawa ne? Eh, a ina kake kasuwanci, a kantin Kwari ko a Sabon Gari? Wai shine abin da mota.
Wallahi an yi wannan lokacin aka ce a Najeriya, a nan Kano, an gane, idan ka je heta ce hadisin Buhari nawa ka haddace, sannan za ta yadda ku saurara a yi mazancan. Malam, da matan mu suna yin haka, da yanzu samarin mu sun zage dantse wajen hadisan Annabi, sun zage dantse wajen karatu. In ta zo da Allah dan jero mun hadisi guda 10 a cikin Buhari, ka jero mun guda 10 a Sahihu Muslim, ka jero mun guda 10 a cikin Abu Dauda, ka jero mun guda 10 a cikin Nasa'i, jero mun guda 10 a Tirmizi, jero mun guda 10 a Ibn Majah. Haka ita ma ta dan gugu kenan ko? Ita ma da alama tana da karatun ko? A tattauna akan hadisai, a rinka tattaunawa akai ko? Allah ya tsare. An yi wani zamani in ka je neman aure ta ce izifi nawa ka haddace. An yi wannan lokacin. An gane, duk yana faruwa ne yadda shugabanninku suke haka talakawa suke. An yi wannan zamanin mala. An gane ko? Allah ya dawo mana da shi. Daga Abi Sa'id al-Khudri kala ya ce sanatu li rasulillahi ta'ama. Ai da mun da na ga muku, sahabbai sukan yi abinci kawai dan Annabi. To gashi ba fa walima bace. Eh, Abu Sa'id al-Khudri ne, ba dole ya albarka ba. Kana ji fa, ya ce na yi abinci kawai dan Annabi. Abu Sa'id al-Khudri yaro ne, sanda Annabi ya rasu bai fi shekara 18 ba gaba ɗaya a rayuwa, amma yana da hadisi 1170 wanda aka samu ya rawaito mana a duniya. 1170 abinda aka samu ya rawaito shine na ƙarshen su, shine ba shi da yawan hadisai, domin shauran daga mai 2000, an gane ko, sai mai dubu ɗaya da ainihin 200 da wani abu, shine Jabir din na ba da shi kuma yana da 1100, kaga yana ƙasa da Jabiru, 1170 hadisan da ya rawaito kenan Abu Sa'id al-Khudri. Amma ina ɗan shekara 18 ya zama profesan hadisi. Kai ko har yanzu malam shekara ka 20, 30, 40. Ya ce na yi abinci dan Annabi, fatani huwa wa sahabuhu, sai Annabi ya zo da shi da sahabbansa ɗin suka zo gidana. Dan haka Annabi yake, nan gayyace shi ba ya tafiya shi kadai, sai ya gayyace sahabban, ya je ya ce na to amma da ni da jama'ata, in ka ga dama mu shigo, in ka ga dama su koma. Dan ka'ida ce, in an gayyace ka kai kadai to ka tafi kai kadai, in ka tafi da mutane sai ka nemi izinin sa, ko kuma an gayyace ka ce to in taho da jama'a ta, in ya ce eh taho da su shikenan. Kamar da Annabi zai tafi wata walima, ai da Aisha ya tafi, da ya je ya ce da Aisha na taho, in ka ga dama ta shigo, in ka ga dama ta kuma. Ya ce a in ma da gidanka ka taho gaba ɗaya, Annabin na buƙatar ku shigo. Falamma wudi at-ta'amu, in ji Abu Sa'id al-Khudri, yace da aka ajiye abincin, qala rajulun min al-qaumi, sai wani mutum daga cikin mutanen, daga cikin sabon sa da suka je ko, sai yace inni sa'imun, ni azumi nake. Da aka kawo abinci aka shimbuda, fa qala Rasulullah, sai Annabi yace kai da'akum akhukum, dan uwanku ya kira ku, wa takallafa lakum, ya sha wahala hada muku abinci. Takallafa a dashe yanzu haka don ya faranta mana rai, ko ba haka bane ko? Ya kuge kudinsa aka siyo su kaji ko da aka zo aka hada abinci. Sun maƙala lahu, sai Annabi ya ce da shi afadir ci, wa sun makanahu yawman in shi ita. Shine mahallin karatunmu da aka ce la yajibu, ka iya rama wannan azumin in ka ga dama wata rana. Yanzu dai ci, ji Annabi, dan wanku ya abinci ya kallafa wa kansa, sannan yanzu ka ce ba za ka ci ba, ci ka rama azumin wata rana ta daban in ka ga dama. Malam, shine mahallin karatun, saboda ya ce in shi ita, da sai ya ce lallai, anan aka gano ba lallai bane. Asani hadisi na biyu, an Abi Juhaifata, an karbo daga Abi Juhaifa, anna Rasulallah, yace hakika Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aha baina Salmana wa baina Abi Darda'i. Annabi ya haɗa yan uwantaka tsakanin Salman al-Farisi da Abu Darda'i. Abu Darda'i mutumin Madina ne, Salmanin ma a Madina din yake, dan a Madina ya zo, an gane ko, aka sai da shi lokacin da yake neman shirya. Lokaci ya tayi sai mun karasa dai, ala ayyi halin ayi haƙuri. Eh to duk da tsayinsa sai mun karasa. Eh ai ban makara ba mala, an gane, lokaci baya kurewa.
Annabi ya shayi in ya ɗauko bayani, annabi sai ya kai shi. An gane, wani sa'in ma haɗa sallar ake yi, ballantana isha'i ya halatta a jirkin ta, ko ba haka bane ko? Eh, za mu iya kai ta har 11 dare, shine nusufin laili. Ina fata an gane, ya halatta malam, ai sai mun kai hadisi, ba yadda za mu yi. A yi haƙuri, haka ne ko? Madalla. Ba ta da lokaci ƙwararre, da kamar magariba ce sai mu ce maƙura, saboda tana da ƙwararren lokaci, amma isha'i tana da lokaci mai tsayi. An gane? Ladan ka yi haƙuri. Ana bi Juhaifata, an karɓo daga Abi Juhaifa, anna Rasulullah, yace annabi sallallahu alaihi wasallama aha bayna Salmana wa bayna Abi Darda'i, tsakanin ya haɗa yan uwantaka tsakanin Salman al-Farisi da ainihin wato Abu Darda'i. Salman al-Farisi malam shekararsa 300 a duniya fa, za ka yi mamaki ko? Malam Ibn Abdulbarr sai da ya ɗan kokonto, sai da ya kokonta. Al-Hafiz Ibn Hajar da ya zo ya ce na bi diddigi 300 nan ya yi wajen shekararsa 300 a duniya. Kake abinka kwage haka yake ɗan gajere tattirna lafiyayye, shekara 300 ya a duniya kake abinka tun zamanin jahiliya. Fada fada wajen 10 yawa hidima. Shi tun talatala yake son shirya, tun talatala bawan Allah ne mai neman shirya. In kana neman shirya, Allah zai baka shirya. Malam ladan, ka ji karatun ma zai ƙara tsayi, na ɗauko ma wani labari ko? Eh, ladan ai haƙuri da Allah, ana gane karatun da kyau. Eh, daga wannan ainihin fada in zai mutu sai ya ce to yanzu kuma ina zan koma? Wanda ka san bawan Allah ne na gari ya ce ka tafi wajen wani. Yanzu kuma ina zan koma? Tafi wajen wani. Har sai da ya tona wani bafadi sirri, dan da ya je wajen sa malam, duk kuɗin da aka kawo kiristoci suka hada suka kawo, fada ake kawo a ce na zakka ne araba, shi sai ya samu tulu tulu sai ya zube kuɗin ya ɓoye. Da ya mutu, Salman al-Farisi ne ya kunyata shi, ya ce duk kuɗin da kuke kawowa tulu yake samu ya zuba a ciki, ku zo nuna muku. Aka je malam, taska guda ciki da kuɗi, haka aka ɗebo aka ringa rabo, aka ringa raba talakawa. Malam mugu ne wannan mutumin. A ƙarshe ya ce yanzu ina zan tafi bayan za ka mutu, wa za ka yi mun wasiya? Ya ce yanzu babu wani fada mumini gangariya wanda yake kan addinin Allah gangariya, babu. Ya ce amma ka tafi Madina, a nan annabin ƙarshen zamani zai bayyana, za ka samu shirya a wajensa. Ka ji sababin tawowarsa Madina kenan. Allah ya koro shi zuwa Madina malam. Shi ne to da dukiya ta arzikinsa da shi ma ya samu, da shanu da tumakai da awakai da kuɗi, haka ya danno ya taho da su malam. Ya zo wani wadi malam, an gane, suka kama shi, an gane, suka ɗaure shi, suka kore dabbobin, suka ɗoro shi, suka taho da shi Madina, suka saye da shi. Kaje tun talatala ake kidnapping kake abun ga tun talatale azzalimai kama ka su ɗaure ka su je su sai da kai. Suka je suka sai da shi mata, suka sai da shi ga wani Yahudi a Madina. Shi ba matsala, Allah ya kawo shi garin Annabi. Kaji anan ya zauna yana bauta. An gane, kafin ya tafi fada ɗin nan ya ce da shi, ka san yadda zaka gane annabin Allah ne? Ta hanya uku ake gane shi. Yana da hatimin annabtaka a nan ɗinsa, sannan baya cin sadaka, na biyu kenan, na uku kyauta yake ci. Shi kenan alamomin da ya bashi na annabi kenan. Ya taho shekaru a Madina, annabi bai zo ba, yana nan yana tabauta. Ranar da annabi ya hijira, yana kan dabino yana aiki, sai aka ce ga annabi nan, sallamowa ya faɗo saboda murna. Bai hudan nan ya doke shi, ya ce kai kuma me ya gaman ga da shi wannan annabin da ya taho naka ne, naka ne, har da zaka wani zaburo? Ya make shi, ya ce gama ka ci gaba da aiki. San bai hude mugu ne. Aka yi koma mala, annabi ya zo har Madina, ana nan ana nan, ya taho heje lalubo dabino ya zo ya kawo. Annabi ya ce wannan sadaka ce. Sai annabi ya ce bismillah sahabbai, ni ba na cin sadaka. Sai ya ce ɗaya kenan. An gane, washe gari ya lalubo dabino sai kawo, ya ce wannan hadaya ce. Annabi ya ce bismillah ku zo mu ce, ya ce bi kenan. Na uku an zo wata jana'iza, sai ya zo yana zagayen bayan annabi dan ya ga hatimin nan. Sai annabi ya ce hatimin annabi ta kake so ka gani? Amma wahayi kawai he ya buɗe mar, he ya gani. A take nan malam ya musulunta. Salman ibn al-Islam ake ce mar. Ina fatan an gane wannan bawan Allah kenan mala.
To shine Annabi ya haɗa 'yan uwantaka tsakaninsa da shi da Abu Darda'i a Madina. Ƙala ya ce, faja Salmanu, sai Salman al-Farisi ya je wajen Abu Darda'i ya zuru dan ya ziyarce shi, dan uwansa na musulunci. A da har gado ana yi. Fa iza Ummu Darda'i mutabazzilatan, ana son ka zamo mai kaifin hankali, mai hankali da lura. Aka ce shi ke bawa kaza ruwa da marka. A rinka zuba tunani. A yanzu muna karatu a cikin silsilatu ko a amalul qulub ko muna cikin aiki na biyu ma at-tafakkuru. Ana buƙatar mumini ya zama mai kaifin nazari, mai tunani, mai nazari. Kawai sai ya ganta malam dukun dukun, ya gama ta Abu Darda'i dukun dukun da kayan kicin. Mata aure ta ringa zama da kayan kicin kullum a gida ba kana ba ne. An ta kwalliya, ta fece malam, ta zamba da jambaki, an gane, ta sa hoda, ta rinka kullum ta rinka zama amarya. Haka ake so ki rinka zama, ba wai ke kullum uwar gida ba. Ke kullum kullum yanayin ki shiga ki ta amarya. In kaga kullum kayan da take sawa ba wani alamar kwalliya da shauransu, akwai matsala ne sai da mai gidanta. Wallahi akwai matsala. Baya kulata, ba ƙauna, ba soyayya, baya tarairayarta. Inda yana kula ta, yana tarairayarta, ana ƙauna, ana soyayya, za ta rinka gyara jikinta. Sai ya ganta futu futu. Shiwa Salman da Farisi ko ya ga matarwa, matar abokinsa, dan uwansa Abu Darda'i, Ummu Darda'i yake kiranta. Fa qala, sai ya ce, ma sha'anaki ya Ummu Darda'i, ya Ummu Darda'i, na ganki haka da kayan kicin, ba ado, tukun dukun da ke haka. Ƙala ta ce, inna akhaka, dan uwanka ne Abu Darda'i, ya qumul laila, sai tsayuwar dare, wa yasumun nahara, azumin rana, kullun sai azumi da rana. Walaysa lahu fi shay'in min ad-dunya hajatun, bai da buƙatar duniya, wai shi sufi. Tuni ba Annabi ya yaƙi sufanci. Billahi lazi babu sufanci addinin Allah irin wannan sufancin. Yanzu su ma ba sa yi, su ma kifaye ne yanzu. Ba wanda ya fi su kwalliya da ci da ƙoshi da cin mai kyau, wallahi ba wanda ya fi su. Amma ka karanta sufanci irin na daɗin wanda ake gaba da shi, wanda ba a san sa, duk mun karanta shi. Mafi kyan littafi ka karanta Mahasinu, an gane, an nashir sufiya, Mahasinu Nashir Sufiya. Shi yakan kawo abin da ba kyau da abin da yake da kyau din a sufanci. Yana da kyau littafin na Imamun Rafi'i. Da Allah ana gane karatun da kyau. Ha, ba shi da buƙatar duniya. Waye ce a musulunci ka ce baka da buƙatar duniya? Faja Abu Darda'i, sai Abu Darda'i ya dawo, daman ya fita ne. Farahaba bihi, yayi maraba da zuwan dan uwansa, ya ce lale lale, maraba sanda zuwa. Wa qarraba ilaihi da'ama, ya matso da abinci. Fa qala lahu Salman, Salman sai ya ce da shi, ata'im, zo mu ci mana, bismillah. Qala, sai Abu Darda ya ce, inni sa'imun, azumi nake. Qala, ya ce, aqasamtu alayka la tafaturanna, ya ce ina hada ka da girman Allah ya ka karya azumin. In ji Abu Darda, in ji Salmanu kai, sai ka karya azumin nan. Ma ana bi akilin, ya ce wallahi ba zan ci ba, hatta ta'kula, he ka ci. Fa akala ma'ahu, sai ya karya. Shine mahallin karatun, ya halatta kenan. Inda bai halatta ba ya karya, sai ya karya ya ci. Wa qala lahu, sai Abu Salmani ya ce da shi, ya Abu Darda'i, ya Abu Darda'i, inna li jasadika alayka haqqan, jikinka yana da haƙƙi a kanka. Ka ce ba bacci da daddare, kullun azumi, ba taɓa iyali, ba kusantar iyali, ba kyau. Wali rabbika, shikenan. Sun ma bata inda hu, na gano wajen inda muka tsallake, dilladan ne yasa haka. Allah da gaske nake gaya muku, ladan ka ya guri ba. Allah ladan ne ya zabaran. Kasan su kullum a cikin kula da sallah suke, kuma suna da lada mai yawan gaske, yasa suke da daraja wajen Allah saboda kula da lokaci. Su da lokaci yayi kawai ba sa mai son za su zama kiran sallah, sai sa suke da daraja wajen Allah. Masu kula da lokacin nan suna da daraja wajen Allah. Eh, ladan Allah ya ƙara ɗaukaka. Eh, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ba da lada. Sun ma bata inda hu, ba sai kwana a wajensa ba dan ya saita shi. Falamma kana min al-lailin, da dare yayi, arada Abu Darda'i, sai Abu Darda'i yayi niyyar an ya kuma ya miƙe ya yi qiyamul laili.
Famana ahu Salmanu, Salmanu ya ce akai kwanta, saurara, kwanta. Wa qala lahu, nan ma ya ce da shi, ya Abad Darda'i, ya Abad Darda'i, inna li jasadika alayka haqqan, ka sani jikinka yana da haƙƙi. Ya ce ba za ka yi bacci ba? Ai wani ɓangare yake ɗauka na daren ayyamun laili, awa 1, awa 2 ya isa, kuma ka yi da yawa. Wali rabbika alayka haqqan, ubangijinka yana da haƙƙi a kanka. Wali dhaifika alayka haqqan, baƙonka yana da haƙƙi a kanka. Ku zauna ku rinka hira, ku zauna ku ci abinci tare da kai da shi, yana daga haƙƙi na ainihin baƙo. Wali ahlika alayka haqqan, malam ya nemo Ummu Darda yanci, ya ce iyalinka ma suna da haƙƙi a kanka, saboda baya kula ta ne. Da yana kula ta tana samun gamsuwa da daddare, ana jima'i da ita, lafiyayyen jima'i, kullum sai ka ganta fes fes, kullum sai ka ganta cikin walwala da farin ciki. Wali ahalika alaika haqqan, iyalinka suna da haƙƙi a kanka. A rinka kula ta, ana jima'i da ita, shine abin da ake nufi. Ana ba ta haƙƙinta, ana zama da ita, ana shira da ita, ana wasanni da iyali. Malam kawai ga iyali ta malam kawai sum, yau kai azumi, wa afadir, gobe ka ci, wa salli, ka ɗau wani ɓangare na dare kai sallah, wa ta'alaka, ka rinka zai ke iyalinka wani ɓangare na daren, ba dare gaba da a ce kiyamul laili za a ringa yi ba, da rana ita azumi, ai sha'awa tafiya za ta yi daga gare ka, al'aurar ta kama mutuwa za ta yi. Wa a'adi kulla zi haqqin haqqahu, in ji Salmanu, ya ce ka rinka bawa kowane abu, kowane haƙƙi ka rinka bashi haƙƙinsa. Jikinka ka bashi haƙƙinsa, Allah ka bashi haƙƙinsa na ƙiyamun lailin a waro wani ɓangare, wata rana ya azumi, wata rana a sha. Ayyamul bid ɗin nan ya ishe ka. Yanzu ranar Talata za mu yi, Talata, Laraba, Alhamis, ayyamul bid kenan. Ba yau 10 ga wata ba? Gobe nawa? Sai ka ce 11. Jibi nawa? Gata 13, 14, 15, shikenan Allah zai baka ladan shekara, ya yi sheka. Ba kullum sai kai azumi ba, duk alamun da Litinin sai kai azumi, ƙyale ringa azumin ainihin ayyamul bidi, ladan shekara Allah zai baka. Kowane mai haƙƙi ka rinka bashi haƙƙinsa. Falan ma kana fi wajhi subhi, shikenan ya kwanta ya bacci. Da ya ga asuba ta yi, ƙala sai me ya ga asuba ta kusa, sai ya tashe shi. Koma al'ana, ya ce tashi in shi dan gaga dama yanzu din ma kiyamul lailin aka ce ma wajiba ce. Ƙala ya ce faƙama, suka miƙe, fatawadda'a, suka yi alwala, sun maraka'a, suka yi ruku'u, suka yi ɗan nafilfilinsu, alfitir ya kusa ketowa. Sun ma kharaja, sannan suka fita ila salati, suka tafi sallah, sallar jami'i. To da aka je sallar jami'in ne, fadana Abu Darda'i, sai Abu Darda'i ya matsa, li yukhbira Rasulullah, dan ya bawa annabi labari, billazi amarahu Salmanu. Ashe bai san wannan karatun ba, sai yasa sufaye suke shan wahala. Ka san jahilai ne. Sufanci an kafa shi da jahilci ne. Su a ka'ida ma suka ba sa karatu. Ka san wannan ba ka san wannan ba. Shi sufi kawai wai daga Allah yake ɗaukar karatunsa, shi baya zuwa makaranta. Sai yasa za ga akasarin sufaye jahilai ne, bai taɓa jin wannan karatun ba, sai yasa yake ta sufanci. To an ruguza shi yanzu, yanzu an ruguza sufanci. To shi ne yake so ya ba annabi labarin, shin haka ne abinda Salmani ya ruguza mar na wannan sufanci da yake yi? Faƙala lahu Rasulullah, sai annabi ya ce da shi, ya Abad Darda'i, ya maimaita mar, ya ce ya kai Abad Darda'i, inna li jasadika alayka haqqan, jikinka yana da haƙƙi a kanka. Sai ya jero, wali dhaifika alayka haqqan, wali rabbika alayka haqqan, wali ahlika alayka haqqan. Ya jero mar misla ma qala Salmanu, irin yadda Salmani ya faɗa mar. Wa fi ruwayatin, a wata ruwaya kawai sai annabi ya ce